Wanda su ma suna taimakawa wajen mutuwa aure sosai. Na farko akwai ƙawaye, akwai rahin rufawa juna asiri, akwai rahin haƙuri, akwai tattalin arziki, sannan akwai bincike na waya. Duk waɗannan abubuwan suna sa rigingimu a gidan aure. Kaɗan daga cikin ƙawaye zan dinga ba mu misali wanda tabbas ya faru. In aka ɗauki ƙawa, wata tana ganin abin da kike samu a gidanki ba ta samu, to za ta ziga ki a kan wannan abin don ki samu ɓatanci tsakaninki da mijinki, ko ki rasa mijin ko ki rasa mu wannan abin. Da haka a kiyaye da wace ce ƙawar da za a mu'amala. A rufin asiri shine ke abin da yake faruwa a gidanki, ai ni mijina kaza, ai ni mijina kaza, baya mata daɗi a kunnanta, dan ba haka take so ta ji ba. Ke kuka kina gaya mata, to in return abin da za ta dawo miki da shi opposite na wannan abun shine za ta dawo miki da akasin wannan abin da kika gaya mata. Ai ni ba zan yarda da kaza, ni ba zan, ke kuma ki ɗauka gaske ne. Ki shiga yi mijinki rahin kunya ko rahin godiya, kamar yadda malamai suke tunawa cewa ai godiya ko ya aka ba da abu. Da haka abin da aka yi miki ki gode shine alamar kin yaba, ba faɗa waccan ko waccan ba. Alamar kin yaba shine ki gode masa shi, ki kuma nuna gode ki a fili, shine za ki samu ƙari. A haƙuri, abin da aka samu mai yawa ko mai kaɗan, a yi haƙuri da shi, saboda ɗan adam tara yake bai cika goma, duk da kai da samu wata ran sai ka rasa. Kuma ke a karan kanki wata ran za ki zai ki ruɗe guda guda bayan da kika iya. To shi idan bai haƙuri ya ci wannan tuwon ba sai watsa miki. Da haka sai kin yi haƙuri da abin da ya zo da shi. Kamar yadda malamai suka yi ta bayani, zai fita waje ya dawo ya ɗauko wata ƙura a waje, ke za ki kakkaɓe masa ita cikin bashi haƙuri da yanayi mai kyau. A sanin me namiji yake so in ya shigo gida, ya kamata ki mai da hankali ki san me mijinki yake so. Misali, mutum ne mai son ruwan zafi, in ya dawo kafin ya ci abinci sai ya wanka da ruwan zafi, kar ya tambaya ruwan zafin ka na nan waye is ready. Kin ga wannan ya tabbatar da ya samu. Ko ke ce matar farko ko ke ce ta biyu, ko ma dai wace ce, ki lura da me mijinki yake so sai ki rungumi wannan abu, matsawar bai saba shari'a ba. Me baya so sai ki guje shi. In kuma baya so din amma yana daidai da shari'a, wadda kuma shari'ar ba za ta kama ki in baki ba, ki haƙura. Sai ki haƙura don me? Don a zauna lafiya. A tattalin arziki, akwai magana tattalin arziki. Mata ku zama ci zaune a gidajen mazanku, don wallahi mafi yawa yawan tambaya tana kawo mutuwa aure. Ko alawa ce ki riga saiwa a cikin gidanki, ki yi wa kanki wani abu, ki wa kanki wani abu. Domin idan baki iya sana'anta wani ba a cikin gidanki ba, ran da mijinki ya mutu ya baki da yara, yan uwa ba su ɗauki miki nauyin ƴaƴanki ba. Saboda haka idan ku kin saba gwagwarmaya a cikin gidan mijinki, to za ki zauna da ƙafarki, shi ma za ki taimake shi. Taimakekeniya tsakanin ma'aurata yana kawo danƙon zaman aure iya iyawa. Kuma ki toshe kunninki da abin da 'yan uwansu da naki za su faɗa. Ai ta ɗauki miji uba. Ƙarya ne a ce za ta mutu marainiya, ƙarya ne. Duk wacce ɗauki miji uba za ta zauna da shi lafiya lau, kuma za ta samu albarkar gidan aure. Akwai wani abokinmu ina ba da cefane 30,000, 30,000 kullum. Ranar ba gari bai da kwakwa sai 5,000, sai ba da 5,000. Sai iga an yi abincin da aka saba, ya ce ah, ashe 5,000 na yin cefane. Sai kwana 3 bai bayar ba, sai ga ana yi, to ke ina kika samu kuɗi? Ta ce ai dama kana ba da kuɗin suna raguwa. Na rantse muku da Allah, yau gida ya sai mata a kayar da 'ya'yanta suna can, yau ba sai gobe. Ya ce shi ya yarda da ita, ya san duk abin da ya aika za a yi wa 'ya'yan abin da ya kamata. To da almubazzara ce kuwa fa, ai kila da bata gidan, kila da bata gidan. So a kiyaye abin da namiji ya kawo, a yi amfani da shi. In akwai rizab, a ajiyar rizab, akwai ran da za a rasa. Ya zama wajibi ku tattali talaucin kusan da kuke cikin mai wadata. Idan mace ta tattali talaucin da take cikin wadata, idan mijinta ya rasa za ta tallafe shi, zai ga kamar ba a rasa ba, kuma ba zai ji tsoron baki ba gobe in ya samu. Da haka akwai wajen rufin asiri. Akwai yarinyar da take karatu da ƙawarta, ita ta yi aure garin take karatu. Ƙawarta ta ita kuma ta zai ta ce zo gidana ki zauna. A ta ga wannan firij da kifi, wannan da nama, wannan da Ashe ita tana ƙyashin ya aka yi ita ba ta yi aure ba, ga ta shiga wannan. Ta shiga ziga ta, ta shiga ziga ta, har ta ce ita wallahi ba ta yadda kaza ba. Mijin ne ya zo ta masa rashin kunya, aka yi sake ta. Ita ko ta fara mai tas, ai na ba ta shawara kaza kaza kaza, ta ki. A ƙarshe ta fara masa soyayya, ta zo ya aure ta, ta shiga gidan. Da haka ina gaya muku, ku rufe wa kanku junanku asiri abin da yake tsakanin banda ƙawaye. Ƙawa mace ta karanta ƙawa, ƙawa mai tsoron Allah ita zaki riƙe. Ƙawa malama da za ta gaya miki Allah da Annabi ita zaki riƙe. Ita ma ba komai zaki gaya mata ba. Saboda haka in abin da ya shafi shari'a wadda ta baki shawara ki yi, amma ina gaya muku sirri yana ɗaya daga cikin abin da zai zauna da ku lafiya a gidajen aure, kuma zai ƙara muku mutunci. Na ƙarshe shine binciken waya. Mata sukan yi ƙoƙari in sun ga namiji na wani waye waye sai ta ga da wa yake. Wannan kina rubuta kwanan aurenki ne a wajensa. Kina rubuta kwanan aurenki ne a wajensa. Domin idan ta kai ta kawo sai yi wani abu wanda zai tayar miki da hankalinki ga cewa kamar da ba sai saving sunan namiji da mace yayi communicating. Ke a gurin ki me mace yake magana da ita, saboda yake ta da kaya ba to jiki. Da haka Ubangiji Allah ya kiyaye, a kiyaye da abin da malamai suka ambata da kuma abin da aka ji. Allah ya sa a kunnayenmu, kuma Ubangiji Allah waɗanda za a auren su Allah zauna da su lafiya. Wanda suke gidan mazajensu, abin da aka ji na ba daidai ba ake yi sai a je a gyara. Allah ya ƙara albarka, ya ba da zuri'a ta gari, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.